Amfanin aduwa ga lafiyar ɗan Adam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. Amfanin aduwa ga lafiyar mu. Idan yau ka fara ziyartar wannan tasha, muna so kai mana subscribe, idan kuma ka mana, kai mana sharing ɗin bidiyon mu. Aduwa sanannen abu ne a ƙasar Hausawa, musamman a karkara. Shi dai ‘'ya'yan aduwa ana tsotsarsa ko kuma sha mai ko kuma sha man shi da ‘'ya'yan shi ana amfani da su ne wajen magunguna da dama. Itacen aduwa itace ne da ke fidda ƙwallaye masu matuƙar amfani a jikin mutum. Aduwa ta yi matuƙar suna a ƙasar Hausa, musamman a karkara. Shi dai wannan ‘'ya'yan aduwa tsotsarsa ake yi ko kuma sha. Bayan sha da ake yi, akan tatsi mai daga ƙwallon aduwa. Ana kiranta da desert date da Turanci. A bincike ya nuna cewa tsotson ƙwallon aduwa, man da ke cikin ‘'ya'yan, sannan kuma ita kanta itacen na da mahimmanci. Ga kaɗan daga cikin amfanunnukan da aduwa take yi a jikin ɗan Adam. Ga amfanin da take a jiki kamar haka: aduwa na kawar da cutar asma. Na biyu, mai fama da atini da zawo zai samu sauƙi idan ya tsotsi aduwa. Abu na uku shi ne aduwa na kawar da tsutsar ciki. Na huɗu, aduwa na maganin ciwon shawara. Na biyar, aduwa na maganin farfaɗiya. Na shida, man ƙwallon aduwa na rage ƙiba a jiki idan ana girka abinci da shi. Na bakwai, yana warkar da ciwo a jiki, musamman idan ciwon ya zama gyambo. Man aduwa na maganin sanyin ƙashi da ƙuraje. Na tara, yana kawar da kumburi. Na 10, yana kawar da matsalar yin fitsari da jini. Na 11, man aduwa ga gyaran fatar mutum da hana saurin tsufa. Yana kuma kawar da ciwon bugawan. Allah ya sa mu dace. Kar ku manta, za ku iya join ɗinmu ko ku mana subscribe, ku yi mana sharing ga ‘'yan uwa, ga abokan arziki. Mun gode. Wannan tasha taku tamu a koda yaushe ta ƙudiri niyyar kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani da kuma mahimmanci. Abin da muke buƙata shi ne sharing ɗin bidiyon mu, yana ƙara mana ƙarfin gwiwar kawo muku abubuwa masu matuƙar amfani. Kar ku manta da subscribe, idan kuma an mana, ai mana like ko sharing. Mun.